وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta yau, Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1446, daidai daidai da 15 ga watan uku, miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki wannan masallacin Juma'a na Abu Ayyub Ansari, wanda yake a 'Yan Katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Muna na a cikin Suratul Nur. A jiya mun tsaya akan ƙarshen aya ta 40, inda Allah ya bayani wato ayyukan kafirai, makomarsu da itikadinsu, ba za su samu komai ba. Ayyukansu kamar kawalwalniya yake, suna tsammanin sun yi abin kirki, alhalin ba abin kirki ba ne. Idan sun je lahira ba su samu komai ba. Ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Sannan hatta ƙudurce ƙudurcen shi ma zai zama kamar a cikin duhu suke, wanda yake cikin teku, sama ruwa, sama raƙumar ruwa, sama gajimare, duhu kan duhu. Zulmatun ba'dha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yara. Wannan hannun sa ba zai iya gani balle ga hanyar zai bi kuɓuta. Kenan wannan ya zama halakakke kenan. Bisa sai ƙarshe sai Allah ya ce, wa man lam yaj'al lahu nuran lahu nuran, duk wanda Allah bai sanya masa haske ba na shari'a, amma lahu min nur, wannan bai da wani haske. Ai man lam yahtadi bi nurillah, wanda bai shirye da hasken Allah ba, wa yamtasil awamirahu, wanda bai bi umarnin Allah ba, wato yi na yi bari na bari, wa yantahi an nawayi, kuma ya hana gabarin hana-hanan Allah da fala hadiya lahu, to wannan bai da wani mai shiriya da zai shirye da shi. Fala yara tariqan lil wusul ila maqsudi, ba zai ga hanya ba wacce zai bi har ya kai ya samu cin biyan bukatarsa, walau a duniya ko a lahira. Shi sanya dangane da wannan haske na shari'a, za mu ga ayoyi na Alƙur'ani da dama sun ambace shi kuma sun yi bayani a kansa don nuna cewar duk wanda baya bin harshen shari'a, to wannan ɓatacce ne, kuma rayuwarsa zai yi ta ne a cikin duhu, ko ba inda zai je, in ma ya taɓa to halaka zai yi. Cikin Suratul Nisa Allah yana cewa, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ku mutane, wato haƙiƙa hujja ta zo muku daga Ubangijinku, kuma sauka muku da haske mabayyani, shine Alqur'ani. Saboda haka wanda ke tare da Alqur'ani to yana tare da fitilar da ba ta rasa man da yake hura ta, da kullum zai zama a cikin haske. Allah ka shirye mai zuwa hasken shirya. A wani gurin kuma cikin Suratul Shura, duka dai Allah yana bayani ga wannan game da wannan haske na shirya, yana cewa, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri min kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila tariqin mustaqim, ila siratin mustaqim, siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ila allahi tasirul umur. Haka ne yadda al'amarin yake, muka yi maka wahayi na ruhi daga al'amarinmu, shine hasken shirya. Da can baka san me littafi ba, Allah bai sauka maka da Alqur'ani ba.
Baka san me imani ba, Allah bai sauka maka tauhidi ba, amma sai muka sanya wannan wahayin da muka yi maka Alqur'ani ya zama haske ne da muke shiryar da shi wanda muka so daga cikin bayinmu. Ashe ma bawan Allah, ka riƙe Alƙur'ani, ka karanta shi, ka gane shi, ka yi aiki da shi, nufi ne na Allah, gamdakatar ne. To Allah ya mana gamdakatar. Haƙiƙa kai, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa da Annabi sallallahu alaihi, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Kaman ka ce, to wane ne tafarki madaidaici? Sai ce tafarkin Allah wannan da yake duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa nasa ne. Yace kuma ku saurara, dukkanin al'amura ga Allah suke komawa. Shiryawa da nan sama ke yi, yana cewa shiryawa ce ta hidayat, wato shirya ce ta bayani da nuna hanya. Kuma shiryarwa Allah shine hidayatu qabul, shine ka karɓa kai aiki, to wannan kuma daga Allah ne. Shi yasa ake cewa yana shiryar da wanda yake so daga bayan, kuma kai ma kana shiryawa. Shiryar Allah ita ce ya baka muwafaqa ka karɓa, shikenan ka dace. Shiryar manzon Allah shine ma bayanin wahayin da Allah ya ko masa dalla dalla, fulla fulla. In ka karɓa to ba karɓa ba, to shi ya riga ya gama, ma ala rasulil balagul mubin. Sannan a wani gurin cikin Suratul Hadid, nan ma yana bayani game da wannan haske na shirya, inda yake cewa: ya ayyuhallazina amanu taqullah wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshu bihi wa yaghfir lakum, tamshuna bihi wa yaghfir lakum dhunubakum. Wato wa yaghfir lakum, a nan ba dhunubakum din. Cewar ya ku wanda suka imani, wato ku jaddada imaninku da manzon Allah sallama, Allah zai ba ku lada ko ninki biyu na rahamarsa, kuma zai sanya muku haske tamshuna bihi, da kuke tafiya da wannan haske din. Sannan wa yaghfir lakum, zai gafarta muku zanubanku. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. A baya Suratul An'am ya ƙara fito da abun fili cewar duk yadda kake rayuwa, kace za ka dogara dabarunka da barbarin dabaruna, za ka shiga nan ka fita can, an ba ruwanka da tsarin Allah, to sunanka mai badan ma, sunanka mai burin kaɗi ma. Kawai duhu na dukan duhu kake yi, yawo kake cikin dare a cikin jeji, ka ɓata hanya, sai ka je ka faɗa kura ko za ta kuma ka halaka. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya kwatanta wato kafiri ko munafiki wanda baya tafiya akan hasken shari'ar Allah da mumini musulmi wanda yake tafiya akan shari'ar Allah. Sai kwatanta kwatankwacin shine kamar ka ce wannan matacce ne, wannan kuma rayayye. Ai komai gwaru gwaru mutum, wato komai basir mutum zai iya gane ce wannan matacce ne, wannan raye. Zai iya gane tsakanin gawa da mai rai. Ko mushen kuya ka kawo ka ajiye, ka kawo mai rai, to zai gane wannan mushe ce, wannan mai rai ce. To haka bambanci yake tsakanin wanda ke tafiya a kan shari'ar Allah da kuma wanda ba tafiya akan shari'ar Allah. Isa sai ya ce aw man kana maitan, shin yanzu wanda ya kasance matacce ne shi, fa ahaynahu, sai muka rayar da shi, wa ja'alna lahu nuran, sai muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, da yake tafiya da wannan hasken a cikin mutane. Za ka haɗa shi da kamar wannan da masalu kwatankwacinsa shine wanda yake fi zulumata a cikin duhai, laysa bi kharij minha, ba zai fita daga wannan duhu din ba. Zai za su yi daidai da wanda yake tafiya a duhu ba fitila, da wanda yake tafiya a haske a duhu amma da fitila, wanne ne zai samu kuɓuta? Wannan da yake tafiya tare da fitila. Sai Allah ce kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Da haka muke kawatawa kafirai abin da suka ce suna aikatawa na kafirci da bata da munafunci ga munafukai kenan. Allah ya sa mu dace. Allah ka shirye da mu akan tafarki madaidaici, ka ɗora mu akan shiryar Alƙur'ani da ta sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi aya ta gaba, ita ce aya tana 41.
Sai Allah yake cewa alam tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ya ce, wato bayan an gama bayani cewar annan manita ba huda man manita huda Allah, wanda ya bi shirya da Allah, huwal muhtadi arrabihu fi tijarati, shine mai shiriya wanda kihiyayye mai samun riba a kasuwancinsa dai. Wa man hada an nurillah, wanda ya karkace ibin hasken Allah na shiriya, huwa dallu al-khasiru fi amalihi, shine wannan batacce wanda ya hasara aikinsa. To sai biyo bi amsalin, ya kawo wasu misalai tadullu ala anna al-umura kullaha taduru bi nizamin ilahiyyin, dukkanin al'amura suna tafiya ne bisa tsarin da Allah ya ajiye su. Wala tukhalifuhu, ba ta saba wannan, ba sa saba wannan tsarin. Fala tadillu an tariqiha, ba ta bacewa gaban tafarkin Allah. To kai dan adam, kai ma abin da ya kamace ka shine da aka ba ka zaɓi tsakanin ƙarya da wato shirya da ɓata, to sai ka zaɓi shirya dan ya zama baka ɓata ba. To sai Allah ya ce alam tara, shin ba gani ba ne? Ka duba, ka yi duba wanda hankalinka, annallaha, to shi Allah makaɗaici, yusabbihu lahu, yana yin tasbihi a gare shi, man duk abin da yake fis samawati, wato duk wanda yake fis samawati a cikin sammai, wal ard da ƙasa, wa tsairu, har ma tsuntsaye za ka gansu wato safat, sun yi sahu-sahu a sama, sun shimfiɗa fuka-fukansu. Kullun, dukkanin halittun da ke sama da ƙasa, da abin da kake gani da wanda ba ka iya gani, da mai motsi da wanda ba ya iya motsi, dukkaninsu haƙiƙa alimallahu, Allah ya san salatahu, irin yadda yake masa, wato irin yadda yake masa, irin yadda yake masa sallah, wa tasbihu, da kuma irin yadda yake masa tasbih. Sallah shine addu'a, irin yadda yake addu'a ko yake kambamawa ga Allah, da kuma irin yake tsarkake Allah. Wallahu, kuma shi Allah, alimun ne, masani ne, bima yaf'alun, daga wato da abin da baya suke aikata, abin da zai fa'al, da abin da baya suke aikata.
A nan ya ce man ya rinja da masu hankali akan marasa hankali, domin walillahi mulku samawati wal ard, domin haƙiƙa abin da yake sammai da ƙasa dukkanin su mulki na Allah, mulkan wa khalqan wa abidan, mulkin sa ne, halittarsa ne ko bayan sa ne. Sannan kowa in ya gama abin da zai a rayuwarsa, iya abin da Allah ya dora masa zai rayu a bayan wannan ƙasa, to wa ila Allahil masir, wajen Allah zai koma. Sannan ka karanta wannan ko?
Na'am.
Ai da kamata aka bata iya can don mu kare da waccan ɗin ko? Eh, mu bata iya nan ɗin tukuna.
Na'am.
Wannan aya da makaranta tana nuna mana girma na Allah da kuma cewar ba daidai ba ne ɗan adam da yau kansa adalci ba, ya ce zai girman kai tinkawo ya kama gabansa ya ƙi bin shari'ar Allah, domin Allah baya son komai a tare da shi. Shi Allah mawadaci ne, algani wa antumul fuqara. Shi sa sai ya kawo wani misalan cewa to dan ka ga girman Allah da bayarsa, sai ce ka duba gani ba, ai duk abin da ke samai da ƙasa wato suna yi wa Allah tasbihi. Wa min at-tasbihi salatul mu'minina taw'an wa lil kufar karhan. A cikin tasbihi akwai biyayya, ibada da mu'mini suke wa Allah saboda sun ji sun gani, da kuma biyayya da kafir suke wa Allah a dole. Ko kuma almu'minuna yusabbihuna Allah, wato mu'minai suna tsarkake Allah, suna tasbihi. Shi sa aka ce man, dan a fitar da marasa hankali har kafaran ma su shiga ciki. Dan ka ce ma, to duk abin da baya da hankali, amma in ka ce man, mai hankali. Amma kuma a nan in ka cire kafirai, to su za ka saki marasa hankali. Wal kufaru laysu uqala, su kafirai ba masu hankali ba ne, dan hankalin su ya iya nuna musu ya gano hasken shari'a na Allah sun ba. Fa hum kharijuna 'anil musabbihina, su an fitar da su daga cikin masu tasbihi. Ka annahu yaqul, kamar Allah a nan yana so ya ce da mu, iza aba ghayrul uqala'i minan nas an yusabbihu Allah, idan wasu marasa hankali, wato wasu wanda wato wasu marasa hankali kan sauran mutane kenan, suka ki su tsarkake Allah, su gode masa, su masa ibada, wa ya tadu bi nuri, su wato su shiryu da haskensa, fala yaduruna ila anfusihim, ba za su cutar da kowa ba, su da komai ba sai kawo nan su. Fa hunaka, domin akwai wasu suna nan, man waɗanda yusabbihu lahu ta'ala, suke yin tasbihi ga Allah, min uqala'i, daga cikin masu hankali, fis samawati wal ardi, a cikin samai da ƙasa. Wala yahsibuhum illa Allah, wala yuhsihim illa Allah, ba wanda zai kirge su ya kirge su in ba Allah ba. A ciki akwai wa tsayro, akwai tsuntsaye. Za a ga tsayro shine wato da'ir shine guda ɗaya, tsayir tsuntsaye da yawa kenan, suna nan a tsakanin sama da ƙasa. Safatin suna sun yi saho saho, sun shi da fukafukansu. Dukkanin waɗannan wato Allah ya san irin yadda suke masa ibada, ya san yadda suke tsarkake shi, kuma Allah yana sanar da abin da suke aikatawa. Shi tasbihi yana cin abin da yake wato yake ake kambama Allah da shi, kuma ta kowace siga ya zo, domin ya zo subhanallah masarin kenan, subhanallazi asra bi abdi, sarki ya tabbata ga wannan da ya tafi da bayansa, tsarki ya tabbata tun fil azar Allah tsarkakakke ne, ko kun tsarkake ko tsarkake ba tsarkake ne, kamar shahada ne, shahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi. Daman shi tun ya riga tabbatar da shi kadai da abota, ko ku faɗa ko kada ku faɗa, amma wannan ko in kun faɗa kun yi shahada to ibada ce, sallamawa ce ga Allah. To sannan tasbihin yana gudana, shi sa ya ce yusabbihu lahu man fis samawati, wato wanda yake cikin sama da yana wato har yanzu na cewa tasbihin su ba yankewa. Shi sa ga mala'iku Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, wato tsira tsarkake Allah dare da rana ba sa gajiya. Sannan wani guri ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa fil ard, abin da ke sama da ƙasa yayi tasbihi ga Allah. To ku da bai zaba ku tasbihi ga Allah ba? Kisa za ka ce sabbihisma rabbikal ala. To ya kai bawa, To kai ma ana buƙatar ka ka koma ka yi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma, domin duk halittu suna yi sama da ƙasa. To kai dan me yasa ba za ka yi ba? To in ma ganewa da baka yi ba, zan umarce ka, an ce ka yi tasbihin. An gane wannan ko? Shi yasa Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu da kuka sani face da tasbihi ga Allah, ku ne ba kwa ganewa. Ma'ana komai ka gani yana yin magana, kai ne ba ka jin magana. Kuma za mu shaida haka a karatunmu na baya, ai harshe baya magana, hannu baya magana, ƙafa ba ta magana, amma da aka je lahira da ɗan adam ya musu, da Allah ya riƙe shi, ya toshe bakinsa, ya ba gaɓe su ba su yi ba. Hannu ya yi magana, ya ce Allah na taɓa abin da baka yadda ba. Harshe ya ce na furta abin da baka yadda ba. Kafa ce na je da baka yadda ba. Sun yi magana. To tunda wannan kafa taka za ta yi, har ma ya ce lima shahidtum alaina, me yasa za ku ba mu shaida? Da fa shi ce ba da shaida din fa, shi ce bai da kowa shaida ba, duk abin da ɗan adam ce bai yadda ba, kuma sai ce za ku mu shaida, sai su ce me? An taqana Allah allazi anna kulli shay. Allah ne ya ce magana wanda shi sa koyi magana. Kai gane hatta kwari suna magana. Ga tururuwa ta yi magana ko? Qalat lamlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'uruna. Kuma Allah ya sa iska ta ɗauki wannan maganar ta kai wa annabi Sulaimanu, ya ji fatabassama zahikan min qawliha. Qawl, ashe magana ta yi, sai murmushi da ya saboda jin maganar ta, ashe turuwa tana magana. Da Allah ya sa annabi ya ji magana, ya ji maganar. To kai ma da Allah ya sa ya nufa ka sai ka ji. An gane ko? Ashe suna magana kenan. Da haka shi ya sanya hadisi ya zo cikin Bukhari, a sahihul Bukhari da Muslim, daga Abu Hurairah Allah da shi na cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu arasat namlatun nabiyya min al-anbiya fa amara bi qaryatin namli fa uhriqat fa awha Allahu ilayhi an qaras an anna qaras. To kada yi ta karanta wannan. Wato cewar Annabi sallama ya ce qarasat namlatun, wata tururuwa ta yi cizo ga nabiyan annabi min anbiya illa, daga wato a annabawan Allah. Fa amma bi qaryatin namli, sai umarni da cewa a je wannan alƙaryar, wannan gidan na tururuwa din, fa uhriqat, sai a ƙone gidan tururuwa din. Shine sai ubangijin wato ya masa wahayi cewa anna qarsataka namlata namlat, an qarasatka namlatan, an qarasatka namlatun, an qarasatka namlatun, dan cewar tururuwa ta cije ka, a haratta ummatan min al'umami, sai ka ƙona al'umma daga cikin al'ummai, tusabi take tsarkake Allah. An gane ko? Cewa dan tururuwa a ta cije ka, an ƙarasatka namlatun, dan tururuwa ta cije ka, a haratta sai ka ƙona ummatan, wata al'umma min al'umami, daga cikin al'ummai, tusabbihu, da suke yin tasbihi. Ashe kenan ita ma al'umma ce, al'umma ce. Don haka suna yin tasbihi. A wani wurin ba wannan mugunta ce, sai ka amma ana godan tururuwa, ana godanta. In kai godanta za ta tafi, mata sai ka sa mata magani. Ana godanta, eh, ana godan kuma tana tafiya. In ka haɗa ta da Allah za ta tafi sha Allah. Eh, ai ita ma halitta ce, ai ba izayat izayat.
Sai fa in ta zo da wata illa bayyananniya, to kuma wannan kuma kaga wani hukuncin su daban. Wannan ya ce wa ɗairu safat, da tsuntsaye da suke shimfiɗa sama. In an ce turuwa ta yi magana, min ba da aula tsuntsu ko dan ya fi kusa da tun daga akun kuturu ko ga duk yana na koya masa magana da shauransu da shauransu. Tsuntsaye da suke sama, wato tsuntsaye da suke sama, Allah ke riƙe da su. Akwai ayoyin da suke nuna cewa to wannan yana nuna ikon Allah, kuma wato Allah sai abu masha'aninsa. Kun ga jazibiya ta ƙasa, da abin da ka jefa zai dawo, amma tsuntsu ta yi sama yana tafiyarsa ba ta fugo shi ya dawo ba, wa yake riƙe da shi? Ma yamsukunna illa Allah. Aw la yara fawqahum safatin wa yaqbidna ma yamsukunna illa rahmatu. Allah ke riƙe da su. Shi yasa ya ce wa yamsiku samaa an taqa alai, shi yasa ya riƙe sama bata faɗo kan ƙasa ba, shi ke riƙe da ita. Ko ba lalle yana kada, akwai wani da wani tsuntsu ake faɗa ga mamaki, shi in ya riga ya tashi to ya gama faɗin fukensa, kawai rikewa inda zai yawo a sama ne sai wani na bai kada fuke ba. Kun ga ashe ba ma da kada fuke ba ne, wannan sirri ne na Allah. Duka suna tasbihi ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya san tasbihin da suke yi, kuma ya san ibadar da suke masa. Sannan ya ce walillahi mulku samawati, domin abin da ya ja wannan komai da gani a sama da ƙasa na Allah ne, mallakinsa ne. Kullu ma fihi ma mulku wala kharaju shay wala yakhruju shay'un min mulki, ba abin da zai fita daga wato daga sama daga cikin mulkin Allah. Walillahi al-masir, wajen sa ake koma, ay al-marju makoma, fa yujazi al-muti'a bi sawabi, sai sakawa wanda yake biyayya ya bashi lada bima ya saiku, wal asi kuma wanda ya sabo ya bashi sakamako na hukuma abin da ya cancanta. A wani gurin yana cewa walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Duk mulkin sama da ƙasa na Allah ne, kuma shi ke da iko akan dukkan komai. A wani gurin yana cewa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah ne ke gafara ga wanda ya so kuma ya azaba ga wanda ya so. Saboda me? Walillahi mulku samawati wal ard, ai mulkin sama da ƙasa duka nasa ne, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa ilaihi masir, kuma dai wajen samu koma take. Allah ka nufe mu koma gare ka da imani, cika da kalmar shahada, la ilaha illa Muhammadur rasulullah. Wal ashiya allati la ruha laha, abubuwan da suke wato ba su da ruhi, laha tasbihun lahu subhanahu wa ta'ala, to su ma suna tasbihi bi kauniha tajri ala nizam, domin kasancewarta tana tafiya a bisa tsari. Huwa qawluhu, shine faɗin sa da ya ce alam tara anna la yuzji.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Wato daga cin abin mamaki da aka ce wancan annabi daga annaban Allah ya kora Ruwa ta cije shi ya ƙona gidan ce, an ce ya ƙona al'umma daga ormai. Dama Allah ya ce illa ummu amsalukum. Wato masu bincike sun yi ta bincike game da halittu da shi muna gani ana sa a kafafen wato satellite. Da cikin ban mamakin turuwa ta cikin wato cikin halittu na ƙasa, ƙwari, ta cikin wato masu tsarin gaske. Inna kasan da ake cewa ƙaryatun da ake cewa ƙarya, to alƙarya ɗin ce. Inna kasan tsarin gari, komai ka sani a gari akwai shi, suna da shi. Akwai shugabanci, akwai fadawa, akwai ma'aikata, akwai masu gadi, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai security SSS, komai suna da shi. Duk abin da ɗan adam kake na shi na kula da kansa suna da shi, kuma kowanne aikinsa yake yi, baya aikin wani. Kuma akwai masu zuwa nemo abinci. Idan sun gano abincin, to ko za su gano abinci, sai zo su ba da labari. Za su kalli abincin wanda iri ne, wato ina da yawa ko kaɗan ne. Ɗaya daga cikin masu bincike da ya sa abincin, sai ga tururai sun zo sun kewaya, sai suka koma. Daga can sai ga wasu sun zo nau'i daban, su sun nau'i daban, sai jagora da ya zo, jagora ya zo ko shikenan, sai ya koma baya, su suka ɗebe wannan abincin gaba ɗaya. To sun je su kuma ajiyewa za su yi, sun gama. Akwai ƙwaro a wajen shirya kaya a sito. Ka san shi kansa lodi ƙwarewa ne. Ku tambayi 'yan ƙwarƙwara ku ji. Shi kansa loda kaya a wata ƙwarewa ne. Shi sa alhazai in sun je aikin hajji ba sa ɗauka da kansu, sai sun kira tiga, domin kayanka sun ka zuba jaka sai ta cika. Amma an ka kira tiga ta wannan wani irin kaya wannan, ai ko rabi ba zai ba. Sai ko ka zuba kana danna, kana danna, kana danna, ka ɗaure da kyar, in sai ce kwance, in ya shirya shi sai sun zama rabi, sai ka ƙaro kaya. Saboda shi ya san yadda ake yi. To kowa da aikinsa. In sun zo kawai sai su ajiye, su kuma wannan aikin su ɗauka su saka a cikin sito su gyara shi, su kuma sun gama kenan. Masu sarrafa kuma daban suke. Kuma idan tsaba ce, to sai su cire hancin. Akwai wani hanci na tsoro a cikin tsaba, sai su cire shi. Shi sa duk ruwan za a gidan turuwa ya fito ba, ai da ba sa cire wannan hancin, da an yi ruwa sai ga gidan turuwa ya zama gona. Za ka abu mai to me yasa take ajiye gero da dawa ba sa fitowa? Akwai wani sinadari a cikin hancin wanda yake shine yake tsira, to shi suke bincinewa su cire shi, sai su ajiye garin yana nan ba abin da zai yi. To sai ya sake gwada, sai ya ƙara wani, sai ya ƙara yawan, ya ninka abincin ya ajiye yana biya. Da suka zo suka gani suka kewaya, da suka yi sai ga su da mutane sun zo da sunan ninkin wancan, tunda ya ninka sun zo da ninki su ma suka ɗiba suka yi. Kun ga ashe Allah ya ba su fikirce sun in sun duba to wannan kayan, wannan tsabar turuwai ka za su iya kwashi, sai a ce to guda mutum kaza ake so, masu ɗaukan kaya kaza sai su zo su ɗauka. Haka suke, haka suke. Kun ga wannan banda Allah ba zai wannan tsarin? Shi yasa ya ce walillahi fi kulli taskinatin wa fi kulli tahrikatin shahidu wa fi kulli shay'in wa fi kulli lahu ayatin tadullu ala annahu wahid. Saboda haka komai za ga kowane motsi da shiru za ka ce akwai abin da ke cewa Allah yana nan, shine Allah. To shi sa sai ta sake kawo wani misalin a nan, sai ce alam tara, ba gani ba ne, wato ka duba gani mana, anna Allah, cewa shi Allah yuji sahaban, yana kora girgije, wato yana tafi da shi, iska yana kora da sauƙi da sauƙi haka. Sun mayu alifu bainahu, sannan sai wato ya ninke shi, ya hau da wani akan wani tsakaninsa. Sun mai ja'alhu rukaman, sai sa shi hawa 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 hawa. Fataral wadaka, sai ga ruwa ya faru yana fita min ta tsakanin girgije din. Wa yunzilu minas sama'i, sannan yana saukowa daga sama, min jibalin, daga wannan yajimare mai kama duwar watsi ko kasace kamar suke fassarawa, wato ga kasko za ga shi fale fale haka haka haka, sai ga kaman girgije, sai kaman wani abu ne kaman bari bari yake an har hada shi. Fiha, a cikinsa akwai wato a min bardin, wato akwai ruwa na kankara a ciki. Fa yusibu bi man yasha, sai samar da wannan ruwan wato ga wanda ya so, in aman, Wato zama ni'ima aw intiqaman ko kuma azaba. Wa yasrifu, ko kuma ya kautar da wannan ruwan an man ya sha ga wanda ya so, shi ma ya zama wato ni'ima ko kuma uquba. Ya kadu sana barqihi, wato wannan hasken walƙiyar da yake cikin hadari ya yi kusa ya zabu bil absar, ya tafiyar da ganne annazir wanda zai duba, wanda zai kalle shi. Sannan yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah yana jujjuya wato dare da rana. Inna fi zalika, haqiqa a cikin yin haka din, la'ibratan, akwai abin izina, akwai abin hankalta, amma da ulul absar, ga ma'abota hankali. Wato a nan ya ce ka duba gani da Allah yake kore girgije yana tafiya limumu haka a hankali a hankali a hankali, wani kan wani kan wani wani kan wani, wato tafiya ko mai ban sha'awa, mai ban ƙaye. Shi sa wani a da ya kalli tafiyar gajimare irin samaran nan na ushaq na Laraba, sai ya kwatanta tafiyarsa da tafiyar budurwarsa ta fito daga gidan makwata ta wani gida, irin ya take tafiya tana ga ita wa ka anna mishataha min baiti jaratiha marra sahabat la raisun wala ajal. Na ga ta fito zai makwata tana tafiya, kai ka ce gajimare, ita ba sauri ba, ita ba wato yin tafiya nan ta yan gayo, yana yabanta kenan, samari kenan, komai sai sun mai da shi soyayya. Allah ya sa a dace. Saboda haka to haka yake tafiya, wannan ka gaina hawa, wannan ka gaina abun ban sha'awa. To haka Allah ya harada wannan, sai ya ga wato ruwa yana fitowa kamar keto shi yake wata tsakaninsa, sha yana fitowa. Wani kuma ga kai sai ga kamar dutse na tafiya, gashi nan gashi nan, sai kuma ya far far a ciki, kuma sai ga ruwa. To wannan ruwan Allah yana saukar da shi ga wanda ya so, saukar ruwan ya zama ni'ima ko kuma ya zama azaba, duka zai zama. Sannan ko ya riƙe ruwan ga wanda ya so, shi ma riƙe ruwan ya zama ni'ima ko ya zama azaba. To ya za a yi haka? Suna ba da wata ƙissa. Wani bawan Allah yana da ‘ya'yansa guda biyu mata, sai aka yi musu aure. Nan sai ya ce bari ya kai musu ziyara ga halin da suke ciki. Ya je gidan ɗayar, sai tarar ita wato mijinta harkar tukwane yake yi, laka, ya yi tukwane ga sunan ba su bushe ba, ba ƙona su ba, suna kan an yi ruwa za su narke su ruwa, shi kenan ya jari ya ƙare. Ita ce to gashi ne mu dai Allah Allah muke kada a yi ruwa, domin ga mijina ya riga ya abin nan, in ruwa shi kenan kuma gaba ɗaya mun jarin mu ya ƙare, za mu shiga cikin wahala kuma. A roƙi Allah dai kada dai ko za a ruwa dai ba yanzu muna buƙatar, ba mu buƙatar yanzu, ba mu buƙatar ruwan sama yanzu. To in an yi ruwan sama to shikenan kuma mun shiga cikin halin rayuwa. Kun gane me yake buƙata a nan? Ruwa. Ba a buƙatar me? Ba a buƙatar ruwa. Su ba su buƙatar ruwa, domin in an yi ruwa to sana'a ta ɓaci, an shiga halin kakanika. Sai kuma ya je gidan ɗayar, ita kuma mijinta manomi ne, ya je ya samo iri, an gyara gona, an yi shuka, ruwa ake so, in ba aka bar iri ya bushe kuma asara ta shiga. Baba, ruwa muke buƙata, ga halin da ake ciki. Kuma da yayansa ne, ya zai ke nan? Sai ya ce Allah kai ka ruwa saboda wancan, ko ya ce Allah kai ruwa saboda wannan. Ya zai kenan? Waccan tana so kada a yi ruwa, wannan tana so a yi ruwa, kuma kowa shi ta kaka, ya za a kenan? Kun ga tsarin Allah ko? Sai ya zo gida ya samu matar, ya ce to in an yi ruwa ke munna, in ba a yi ruwa ba ke munna. In an yi ruwa ke munna, domin akwai aiki mai buƙata a yi ruwa domin a samu abinci abin nan. In ba a yi ruwa ke ba, domin akwai sun wasa zan a yi ruwa din. Don ga ana duk sanda aka samu akasi to ba ka ake so ba. In an yi ruwa a nan zai zama mai, zai zama intika, zai zama uquba. In kuma ba a yi ruwa a nan ba zai zama uquba. An gane ko? To shi zai ce wato yana shi sa a nan malai fasara yana samar da ruwan ga wanda ya so a matsayin ni'ima ko uquba. Sai yana riƙe ruwan a matsayin mai ni'ima ko uquba. Dan a wannan kissa zaka iya gane haka. Idan an riƙe ruwan a nan ya zama mai Ya zama ni'ima. Idan kuma riƙe shi a can fa, ya zama uquba. In an yi ruwa a nan zai zama mai ni'ima, in an yi a can zai zama mai uquba. To haka Allah yake tsarinsa. Shi yasa ya ce wato yuqallibul layla wan nahar, Allah shi ke jujjuya dare da rana. Daga dare ya zo, rana ta tafi, dare ya zo, rana ta tafi. Inna fi zalika, cin haka da Allah yake yi, la ibratan, akwai wato izina da ake samu wato amma ga masu hankali. Al'ibra, ana cewa al'ibra, ana cewa al'abara, ana cewa al'ubur, ana cewa at-ta'bir. Duk kalma daga abara ne, daga ainun ba'un ra'un ne. In ka ce al'ibara da kisra, wato izina, abin ganewa. In ka ce al'abara, ya zama kenan hawaye da yake samuwa bayan wani takaici ya biyo baya ko daɗi ya biyo baya. In ka ce al'abur, shine tsallacewa daga wani guri zuwa wani guri, tudun mun tsira. In ka ce at-ta'bir, shine kayi bayanin wani al'amari. Zai ce da ibra, wato abin izina ne, dilala kenan da yul absar, ga wanda suke masu hankali. Wannan aya tana buƙatar ƙarin bayani, kuma yau ina da ɗan uzuri, saboda haka za mu kwana a nan. In ya so gobe sai mu ƙarasa bayani akan ta, kuma sai mu ɗora. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الطريق المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.